Miyar kuka bata tsaya kawai a abincin gargajiya ba. Bincike ya nuna tana ɗauke da sinadarai masu matuƙar amfani ga lafiyar jiki. Ibrahim Abdulwaliyu da sauran masana harkar abinci da gina jiki sun wallafa a mujallar inganta harkar cimaka, wato Food Production, Processing and Nutrition, a shekarar 2024 cewa kuka na ɗauke da sinadarai kamar fiber, calcium, magnesium da potassium. Binciken ya kuma nuna cewa sinadarin vitamin C da ke cikin kuka na iya kaiwa har ninki 5 zuwa 10 fiye da na lemo a wasu lokuta. Wannan yasa ake ɗaukar ta a matsayin abinci mai gina jiki sosai a sassa da dama a Afirka. Na farko, fiber da ke cikin kuka na taimakawa wajen inganta narkewar abinci da kuma taimakawa mutum jin ya ƙoshi na tsawon lokaci. Su kuma calcium da potassium suna taimakawa wajen ƙarfafa ƙashi da haƙora, sannan suna taimakawa wajen daidaita bugun zuciya da aikin jijiyoyin jiki. Bugu da ƙari, vitamin C da iron da kuka ta ƙunsa suna taimakawa wajen ƙara ƙarfin garkuwar jiki da rage gajiya, musamman ga mutanen da ke da ƙarancin jini ko rauni. Kuka bata tsaya nan ba, domin kuwa tana ɗauke da antioxidants waɗanda ke taimakawa wajen kare ƙwayoyin jiki daga lalacewa da kuma rage tasirin tsufa a jiki. A yanzu haka kuka na ƙara samun karɓuwa a duniya, har ma ana amfani da ita a matsayin abinci mafi daraja a ƙasashen Turai. Yanzu dai na dawo gare ku, yaya alaƙar ku take da miyar kuka? Ku faɗa mana a comment section.
DW Hausa, Hausa, Hausa.